Jihar Zamfara kuma minista, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Dr. Muhammad Bello Matawalle Maradun, ya kai jaridar Sahara Reporters da wata jarida na yanar gizo da kuma Sheikh Murtala Asada na Sokoto ƙara kotu akan sun mai sheri yana taimakawa ta'addanci a jihar Zamfara a Najeriya. Wato wannan abin ya taso, abubuwan babu daɗi. Akwai waɗanda suke ganin cewa lokacin yana gwamna ya yi sasanci da 'yan bindiga, shine ya ba su wasu diyoyi da wasu kuɗaɗe don su daina ta'addancin da suke yi a yarjejeniyar da suka yi. Wasu kuma suna ganin a'a, ya ba su kuɗi ne kawai kuma yana gwamna don su kashe jama'a kawai kuma yana gwamna. To, abubuwan dai guda biyu ga su nan babu daɗi. Akwai kuma waɗanda suke ganin shi wannan SSA da ya fito, wato Karramawa, Musa Muhammad Karramawa, cewa maganganun da ya yi akan goyon bayan cewa ministan yana ba ma 'yan ta'adda goyon baya, cewa kusan kaman ƙarya yake yi saboda ba a tafi da shi ba ne bayan an bar gwamna ko ana cikin gwamnatin aka sauke shi ko wani abu, yana ma Matawalle bita da ƙulli. Wasu kuma suna ganin a'a, gaskiya ya faɗa. To koma menene dai, kotu ita ne za ta warware wannan al'amarin. Muhallin shahid ɗin dai shine al'umman jihar Zamfara da Najeriya sun shiga cikin hali na 'yan bindigan nan yayi yawa. An ƙona dukiya, an kashe rayuka, an watsa mutane, an talauta al'umma. Kotu ita ne za ta warware wannan abu. Muna kira ga kotu ta yi adalci a yanayin nan da muka tsinci kanmu a ciki. A yi adalci don mu samu zaman lafiya a Najeriya. Ku following, ku liking, ku sharing page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalli. Na gode.